الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد أرسلنا موسى وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية، وكلا ضربنا له الأمثال، وأعتدنا للكافرين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا، وكلا ضربنا له الأمثال، وكلا تبرنا تتبيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 25 ga watan Rabi'ul Awwal, Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 21 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Eh? To mene ce? To a da 40 miladiya ko? Ko hijira a 44. Miladiya ita ce da 22 ko? Miladiya yau 25 ga watan Rabi'ul Awwal. Hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 21 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. To ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. In ba ku manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Fath, wanda bayani ya gabata wannan surar madaniya ce. An saukar da ita cikin dare. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan hanyar sa ta dawowa gida Madina daga Hudaybiya, lokacin da ya tafi da niyyar umra abu ya zama sulhu. To an saukar da ita saboda irin bakin cikin da sahabbai sun ka dawo da shi, sai Allah ya saukar da wannan surar gaba ɗayanta domin a ɗebe musu bakin cikin da suke ciki, a yaye musu bakin cikin da suke ciki. To wannan surar, kamar yadda bayani ya gabata, babban abin da take karantarwa shine cewa ƙarshen ƙwarai yana tare da biyar Allah da manzonsa. Duk wanda yake son ƙarshensa ya kyawo, to ya bi Allah da taƙawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu cikin muhimman abubuwan da wannan surar ke karantarwa shine duk wanda an ka zalunta yayi hankuri ya bar ma Allah, Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi mafita. To karatunmu na ƙarshe mun yi bayani ne dangane da irin ɗaukin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi na faɗa akan munafukai waɗanda an ka nemi su fita lokacin nan a fita tare da su sun ka ƙiya. Ko daga ƙarshe sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ashabul a'zar, ma'abuta uzurori, waɗanda su koda an ce a fita ba su fita ba, ba su da laifi wurin Allah saboda uzurorin da an gare su. Sai nan mun ka tsaya ko? Allah ya rufe ayar da cewa wanda ya yi ɗa'a ga Allah da manzonsa, Allah zai shigar da shi aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin. Wanda kuma ya juya baya, to Allah zai yi mai azaba, azaba mai sauƙi. Ina ganin nan mun ka tsaya ko? To za mu tashi da yadda Allah, laqad radiyallahu anil mu'minina.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Na'am. Na'am.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama magana dangane da munafukai waɗanda an ka nemi su fita, zo a fita da su sun ka kiya. Sannan Allah ya kawo magana game da waɗanda amma abuta uzuri. Su koda ba su fita ba, ba su da laifi wurin Allah. To sai Allah ya sake dawowa kuma ga mu'minai, sahabban Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, haqiqa Allah ya yadda ga mu'minan nan, iz yubayi'unaka, lokacin da suke mubaya'a da kai, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, tahta shajara, ƙarƙashin itaciyar. Kaga sai Allah ya kawo magana game da mubayi'ar da sahabbai, yadda Allah tabbata gare su, sun kawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Hudaybiya ƙarƙashin wata itaciya. Malamai suna cewa itaciyar magariya ce, wata itaciya ce ta magariya. Wasu kuma su ce ta dai ya kama da magariya, amma ba magariya ba ce. Ko? To sai Allah ya kawo magana game da mubaya'a. Tun wancan sati ai Allah ya fara magana game da mubaya'a ko?
Yace innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kaga an fara magana dangane da mubaya'a. Na sha faɗa muku irin yadda mubaya'a ta faru. Me ya jawo mubaya'ar? An kace shekara ta 6 bayan an dawo da yaƙin Banil Mustaliq. An yi yaƙin Banil Mustaliq cikin watan Shawwal, shekara ta 6 bayan hijira. To bayan an dawo wata guda da dawowa cikin watan Zulqa'ada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta sai yayi mafarki cewa ya ja sahabbansa da shi da su sun tafi Makka sun yi umra. Daga cikinsu akwai masu saisaye, daga cikinsu akwai masu aski. Kasan yana daga cikin cikar aikin hajji da umra bayan an kare a yi saisaye ko aski. Ko da gari ya waye sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta masa sahabbansa wannan mafarkin. Sun kace to ya Annabi ka gaya mana cewa mafarkin ku annabawa wahayi ne. Yace don haka mu shirya mu tafi kawai. Sai Annabi yayi gangami da nan cikin garin Madina da ƙauyukan Madina duka ya aika a gayyato mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi Makka, amma wannan karin ba yaƙi za a je ba, umra kawai za a je. Don haka an ka nemi ƙawayawa su fito, sai ƙawayawa da yawansu sai sun ka zuƙe, ‘yan kaɗan daga cikinsu sun ka fito sun ka bi manzon Allah. Da yawan sun ka zuƙe, sai shaiɗan ya samu su wani tunani, mugun tunani, cewa yanzu mutanen Makka da sun ka ɗauro ɗamara da Makka sun ka zo har bakin ƙofar garin Madina inda dutsen Uhud yake, kaga yana na ai bayan garin Madina ko? Sun ha kawo muku yaƙi sun ka fatattake ku, su za ku cewa ku je ku iska musu gidansu, garinsu. Don haka sai shedan ya samu su tunani, duk wanda an kai wannan tafiyar da shi da manzon Allah da sauran waɗanda ke tare da shi, to duk wanda ya tafi ya tafi kenan bakin ransu, mutanen Makka kashe su za su. Akan hakan ga ƙawayawa waɗanda adda munafunci cikin zukatansu sai sun haƙi fita. To su ne wannan sati biyun Allah ke magana game da su, al-mukhallafuna min al-a'rab. To ƙarshe ana cikin tafiya an tasamma Makka, gab da a shiga haramin Makka akwai wani wuri da ake kira Hudaybiya. Ana kaiwa nan sai taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda annabi yake samanta ana kiranta Kaswa, kawai sai an haga ta gurfa. Ba shi manzon Allah ya gurfanar da ita ba, ita dai ta gurfana. Sai sahabbai sun haka ma khala'atil qaswa, khala'atil qaswa, qaswa ta kasa, qaswa ta kasa, ma'ana taguwar manzon Allah ta kasa, ta gurfana ba tare da an ce wace ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma khalat, a ba ta kasa ba. Wa ma zalika laha bi khuluqin, wannan ba ɗabi'ar ta bace. Yace habasaha habisul fil, wanda ya tsare masu giwaye daga shiga Makka shi ya tsare ta. Wane ne ya tsare masu giwa daga shiga Makka? Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan da izinin Allah ta gurfa. Sai annabi ya sauko, sai yayi umarni to a yada zango nan, kowa ya sauko daga abin hawansa. Da sun ka sauko, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi mutanen Makka ba za su neme ni wani abu wanda zai zama kariya ga jinin musulmi da kuma kariya ga mutuncin haramin Makka ba, face na karɓa musu shi. To shine sai ya ce a samu wani ya je ya gaya musu cewa ba yaƙi mun ka zo ba. Wannan bayanin ai duk ya gabata tun farkon sura ko? Cewa ba yaƙi mun ka zo ba, umra mun ka zo. Ya nemi Umar ɗan Khattabi ya tafi, Umar ya gitta uzuri, ya ce Usman ya fi cancanta don ya fi ni ƴan uwa, ya fi dangi masu kariya ta cikin gari. Sai manzon Allah ya ce to Usman ya tafi. Usman ya tafi, an ka rubuta mishi takarda daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga shugabannin garin Makka. Da Usman ya zo sai ya fara da sarkin garin, lokacin na Abu Sufyan shine sarkin Makka. Sai ya fara da gidan sarki Abu Sufyan. Ya zo ya ce manzon Allah yana nan bayan gari, yana nan Hudaybiya, amma ba yaƙi mun ka zo ba, umra mun ka zo yi. Shine ya ce a zo a gaya muku umra mun ka zo. Ya ce ko alama. To kafin shi Sayyidina Uthman ya zo, akwai waɗanda sun haga tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sun zo garin Makka sun ba da labari. Bakin shugabannin Makka ya zama guda, kada a bari ma annabi ya shigo garin.
Ta kowane hali kada a bari, sun tanada mayaka waɗanda za su hana mu manzon Allah shigowa gari. To, ƙarshe Sayyidina Uthman ya kama biyar su gida-gida, su manyan garin. Yana lallabar su, yana ba su haƙuri. Ku yi haƙuri, ba yaƙi mun ka zo ba, umra mun ka zo yi. Sun ka ce a. Amma kai Uthman, in kana so ga ɗaki can ka zo ka yi ɗawafi. Ya ce a bai yiwa ni ko iya ɗawafi manzon Allah bai yi ba. Ka ji masu ɗa'a ko? In kai ne sai ka ce to ai ɗawafi ba laifi ba, sai ka ce ka yi ɗawafin ka. Manzon Allah na bayan gari bai yi ba, ka rige manzon Allah yi. Ya ce ai ba zai yiwu gare ni in yi ɗawafi manzon Allah bai yi ba. To ƙarshe dai sai sun ka tsare Sayyidina Uthman. Ganin ya daɗe bai dawo ba, sai shaiɗan ya watsa cikin musulmi cewa mutanen Makka sun kashe Uthman. To sai hankali ya tashi. Ka san dama ƙaramar magana ta fi komi saurin watsuwa. Eh? Kuma wadda ba mai kyau ba, ƙaramar magana wadda ba mai kyau ba. Nan take magana ta watsu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Makka fa sun kashe Usman. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san ba su kashe Usman ba. Amma ganin irin yadda hankalinsu ya tashi, domin ya natsar da su, sai Annabi ya kira mutane kamar yadda hadisin Salma ɗan Akawa ya nuna. Hadisi wanda Imam Muslim da Abu Dawud da Imam Nasa'i sun ka fitar. Salma ya ce wata rana muna nan Hudaybiya, muna ƙailula baccin rana, kawai sai ga mai yekuwa manzon Allah ya sa mai shela. Yana shela, albai ayyuhan nasu albai'a albai'a, an nazala ruhul amin. Ya ku mutane, ku zo ku yi mubaya'a, ku zo ku yi, ana kiran ku zo ku yi mubaya'a. Mala'ika Jibril shine ruhul amin ya sauko. Shikenan sai mutane gaba ɗaya an ka zo, ko da sun ka zo sun ka sami manzon Allah ƙarƙashin wata itaciya. Malamai suna cewa itaciyar magarya ce. To nan ƙarƙashin wannan itaciya sai an kawa manzon Allah mubaya'a. Annabi ya ce ku yi mini mubaya'a akan in dai sun kashe Usmanu, to babu gudu babu ja da baya sai mun yaƙe su. Ina fatar kun fahimta. Shine an ka tambayi Jabir, Jabir dan Abdullahi, mubaya'an me ce kun kawa manzon Allah a Hudaybiya? Yace mun yi mai mubaya'a ne ala Allah na firu, akan ba za mu gudu ba. Shi kuma Salma dan Akawa ya ce a mun yi mai mubaya'a baya ana Rasulullahi alal maut. Muwa manzon Allah mubaya'a ne akan mutuwa. Sai dai in mutuwa za a yi, amma ba za mu koma Makka in dai sun kashe Usmanu ba, to lalle sai mun yaƙe su. To ƙarshe dai an ka zo an ka yi mubaya'ar. To wannan mubaya'ar ita ce ta samu yadda ta da wurin Allah. An ka ce mutanen da abbe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda na halarci wannan mubaya'ar su 1,400. Mutum 1,400. Daga cikinsu akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthmanu, akwai Ali. Duk manyan sahabban nan suna ci. Ina fatar kun fahimta. To, an ka ce mutum guda kawai cikin jama'ar da na biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ka zo Hudaybiya, mutum guda kawai ya ƙi mubaya'a. Wani dattijo nan ɗan Madina, amma dama yana cikin mutanen Abdullahi ɗan Ubay. Dama munafiki ne. Ana kiransa Jaddu ibn Qais. Jaddu ɗan Qais. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kira a zo a yi mai mubaya'a, shi kan sai yayi inda raƙumarsa sai ya ɓoye. Ya ɓoye bayan raƙumar. Sahabbai suna gan shi, manzo Allah ya ce a zo a yi baya ta ni kan ba da ni ba. Ba da mu ba gaɗa a makabarta. To shi ne kawai bai mubaya'a ba, dama kuma kun ji yadda yake ko? Kaga tare da shi ɗaya ake ga gangan jiki, amma zuciya ta yi ba ta tare da musulmi. To shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi sahihi ya ce duk wanda ya halarci mubaya'a na ɗan aljanna. Wannan dattijo yawa kansa hasara ko bai yi ba? Ya yi kansa hasara. Duk wanda ya halarci mubaya'a nan ɗan aljanna ne. To wannan mubaya'ar ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala shekaran jiya ya ba mu labari ko? Yace innal ladhina yubayi'unaka, lalle waɗannan da ke mubaya'a da kai, inna ma yubayi'una Allah, kawai suna mubaya'a ne da Allah. Yadullahi, hannun Allah, fawqa aydihim, yana saman hannuwansu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala, dama mubaya'a ba shugaba ya kawo hannunsa ku yi musafaha ba, na yi ma mubaya'a akan abu kaza, a ayyana abin da kai mai mubaya'a ko? To wannan mubaya'a da kun kai da manzon Allah, to da Allah ne kun kai. Girma ya samu ko bai samu ba? Girma ya samu. Girma ya samu gawa.
Ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu Allah ya nuna lalle manzon Allah wakilinsa ne. Eh? Waɗanda sun kai ma mubaya'a ba da kai sun kai mubaya'a, da Allah sun kai mubaya'a. Ashe kenan manzon Allah wakilin Allah ne. Kaga girma ya samu gare shi. Sannan ku kuma ba da manzon Allah kun kai mubaya'a ba, da Allah kun kai mubaya'a. Su ma girma ya samu gare su ko bai samu gare su ba? To da su da shi duk ja musu wannan girman. Sababiyya hankurin da sun kai, zaluncin da an kai musu a Hudaybiya. Ina fatar kun fahimta. To shine magana bata tsaya nan ba, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan ayar. To da kowa ya mubaya'a, yanzu wa ya rage? Sayyidina Uthman. Dama an yi mubaya'ar ne akai in dai mutanen Makka sun kashe Sayyidina Uthman, to lalle babu gudu babu ba za a koma gida ba sai an yake su. To shine saboda annabi ya yi musu ishara cewa Usman na nan raye, domin matacce na mubaya'a. To shikenan sai annabi ya ɗauko hannunsa na hagu sai ya aza ga hannunsa na dama, sai ya ce hadhihi li Uthmana, ga mubaya'a Usman, shi ma Usman ya yi mubaya'a kenan. Kaga kaikaici yana son ya nuna musu Usmanu na nan, amma saboda lokacin na hankalinsu ya tashi sun haka sa fahimta. Ina fatar kun fahimta. To shine sai sahabbai sun kace to shi kan Usman ai ya ji daɗin sa, tunda mu da hannuwanmu mun kai mubaya'a, shi ko da hannun manzon Allah an kai mai mubaya'a. Da mubaya'ar da sun kai da hannuwansu da wanda manzon Allah ya yi mai wace tafi wanda manzon Allah ta yi mishi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala don ya ƙara daga darajarsu sai ya kawo wannan ayar. Yace laqad radiyallahu, haqiqa Allah ya yarda anil mu'minina ga mu'minan nan. Su wane ne almu'minuna cikin wannan ayar? Sahabbai. Sahabban nan mutum 400,000 waɗanda sun kai manzon Allah, an ka zo an kai sulhu Hudaybiya tare da su, sun kai bai'a. Su Allah ya kira su mu'minnai nan ko? To yanzu gobe in wani ya zo ya ce muna ba mu'minnai ba ne, kafirai ne ko azzalumai ne ko fasikai ne, magana wa za mu ɗauka tashi da ta Allah? Ta Allah za mu ɗauka. Kaga ka shi zai zama kafiri. Duk wanda ya ce sahabbai sun kafirta shine kafiri. Domin hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarmi rajulun rajulan bil kufri aw al fisqi illa irtaddat alaihi illa yakun sahibuhu kadhalika. Mutum bai taba jifar wani mutum da fasikanci ya kira shi fasiki ko kafirci ya kira shi kafiri ba, face ta zagayo mai shi wanda ya faɗi, in wanda ka kira bai zan haka nan ba. In ka ce mutum fasiki, in bai tabbata fasiki, to kai yanzu kai ka koma fasiki. Haka in ka kira shi kafiri, in ta tabbata musulmi ne ba kafiri ba ne, to yanzu kai ka zama kafiri. Don haka sahabban manzon Allah shaida gare imanin su, shaida gare da wurin Allah, ba kila wa qala ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala kira su mu'minai. Yace laqad radiyallahu anil mu'minina, haqiqa Allah ya yarda ga mu'minan nan, iz lokacin da iz zarfu zaman, yaushe Allah ya yarda da su? Iz yubayi'unaka tahta shajara, lokacin da suke mubayi'a da kai ƙarƙashin itaciya. Sannan sanda suke mubaya'a da kai, Allah ya yarda da su, Allah ya saukar musu da yardarsa. Ina fatar kun fahimta. To yanzu maki na iya ce, to ai ga iznan wanda yake zarfin zaman ce, lokacin nan Allah ya yarda da su, bayan an ƙara mubaya'a, to Allah na iya sance yardarsa. In Allah ya yarda da kai, akwai abin da za ka koma yi kuma Allah ya fushi da kai? Babu shi. Kamar yadda za mu ji cikin ayoyin Qur'ani da hadisai. In Allah ya riga ya yarda da kai, duk abin da za ka yi kai bawan Allah ta kai, yardan nan tana nan. Allah ba irin mutum ba ne. Yau kuna ɗasawa da mutum, in ka taɓa shi sai ku ɓata, sai ku koma maƙiya, kamar da ɗaya ba a taɓa zama tare ba. Haka yi ko ba haka yake ba? To mu mutane mu adda wannan ɗabi'a, saɓanin Ubangiji. Shi Ubangiji in ka yi mai abin da ka samu yadda ta yi, to duk abin da za ka yi, in sama za ka halbi ta ka halba, yaddan nan ba zai jaye ta ba ilal abadi. Muna tare, kuma zan kawo dalili akan wannan magana. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa, kaga sai da ya kawo haruffa na ƙarfafa magana, lamun da qad, laqad, haƙiƙa, lam ɗin nan, sai lamun ɗin nan malamai sun kace tauɗe atunce lil qasmi, ai wallahi laqad radiyallahu anil mu'minina, wallahi haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minan nan. Yaushe ya yarda da su? Idh yubayi'unaka, lokacin da suke mubayi'a da kai ta hata shajara, ƙarƙashin itaciya. Sannan sadda suke mubayi'an nan da kai, Allah ya yarda da su.
To ya an kai Allah ya yarda da su? Fa'alima ma fi qulubihim, saboda Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Hau. Shi Ubangiji yanzu kana iya zama da mutum ku yi hulɗa, amma baka sani ba ashe maƙiyinka ne. Shi yana da ƙulli cikin zuciya ta manufa gare ka game da shi, manufa gare shi game da kai. Amma kai baka sani ba don me? Saboda baka san abin da zahiri ne kawai ka sani, baka san baɗini ne ba. Ina fatar kun fahimta. To amma Allah shi ya halicce mu, shi ya halicci zukatanmu, ya san da abin da wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ko ku bayyana magana ko ku ɓoye duk guda ne ga Allah. Fa innahu ya'lamu sirra, domin yana sane da abin da ya ɓoyo, wa akhfa, da abin da ya fi ɓoye ɓoyuwa duk Allah ya sani. Menene ya ɓoyo? Abin da ka bari cikin zuciyarka shine sirri, ko abin da ka asirta da kai da wani kowa bai sani ba. Menene ya fi ɓoyo zama akhfa, mafi ɓoyuwa? Abin da ka ɓoye can cikin zuciyarka kowa baka faɗa mashi baka wada hissa cikin ƙoƙon zuciyarka ba. To shi Allah ya san shi. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya yarda da su, fa'alima ma fi qulubihim, saboda ya san abin da a cikin zukatansu. Malamai sun kace min at-tasdiqi wal ikhlasi wal wafa'i. Allah ya san abin da a cikin zukatan sahabban nan, mu'minan nan, sahabbai kenan da ya yarda da su. Ya san abin da a cikin zukatansu na gaskiya. Ashe mubayi agga da sun kawa manzon Allah ba su yi ta da kissa ba, tsakaninsu da Allah kowannensu bakin rai bakin fama. Shi yasa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce can baya mun karanto, ya ce wa man Aufa wa man nakatha bima ahada alaihi Allah fasayutihi
فسيؤتيه أجرا عظيما.
Bayan ya walwale aka bashi ajran azima. Fa man nakatha fa inna ma yankuthu ala nafsihi. Wanda ya faman nakatha
ومن نكث فإنما ينكث على نفسه.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda ya walwale mubaya'ar da yayi fa inna ma yankuthu ala nafsihi, kai ya ɗauka ya cutar da wani, kansa ya cutar sa, ya walwale ne akan kansa. Alƙawarin da Allah yayi na ba da lada kaga Allah ba zai bashi ba. Ashe wa ya cuta? Kansa. Shine an ka tambayi Jabir, to Jabir, Allah ya ce wanda ya walwale mubaya'ar nan ya walwale makan cikin ku akwai wanda ya Jabir ya ce wallahi ma nakatha minna ahadun, babu tun guda da ya walwale mubaya'a. Kuma ga shaida da wurin Allah. Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da a cikin zukatansu na gaskiya da kuma cika wannan alƙawarin, don mubaya'a nau'i ne na alƙawari kamar yadda na sha faɗi ko ya da cika wannan alƙawarin da sun kai na mubaya'a, sannan da kuma ikhlasi, kyakkyawan niyya, ba su yi mubaya'an nan don komai ba sai don neman yarda Allah. Allah ya sa abin da a cikin zukatansu. Yace fa anzala sakinata alayhim, sai Allah ya saukar da wata irin natsuwa a kansu. Da hankalinsu ya tashi, an ce an kashe Uthmanu, an ce kaza, an ce kaza, maganganu sun tada musu da hankali. Amma da manzon Allah ya ce a zo a yi mubaya'ar, to ana mubaya'ar nan sai Allah ya sauka musu natsuwa, wa athabahum, kuma ya saka musu fatahan qariba, da wani budi wanda an makusanci. Budi sababiyya wannan ƙoƙarin da sun kai, sai Allah ya saka musu da budi wanda an makusanci. Wani budi Allah ya saka musu da shi? Sai malamai sun kace sulhun da an kai, abin nan da ya zama sulhu, wannan sulhu shine budi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya. Amma da zance na biyu wanda shi yafi ƙarfi, sai an kace a cin Khaibara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari da mun koma Allah ya umarce mu da an futa a a cikin Khaibara. Sannan in za mu fita, Allah ya yi umarni duk wanda ba a yi sulhu Hudaybiya ta da shi ba, kada a fita da shi Khaibar, domin Khaibara za mu zo Allah zai taimaka mana mu ci ta cikin sauƙi, kuma za a samu ganima mai yawa. Ina fatar kun fahimta. Wannan shi ya abin da Ibn Jarir ad-Dabari rahimahullahu ta'ala ya rinjayar, cewa fatahan qariban ɗin nan cin Khaibara. Sai Allah ya ba su buɗi makusanci. Mista Allah ya kira cin Khaibar buɗi makusanci domin kamar yadda na ce muku, a sulhun Hudaybiyya an yi cikin watan Zulqa'da shekara ta 6. Shi kuma cin Khaibara an yi cikin watan Muharram shekara ta 7. Kaga tsakanin Zulqa'da da Muharram wata nawa? Wata 2. Kaga ba da dadewa ba ko? To shine sai Allah ya ce wa athabahum fatahan qariba, kuma sai Allah ya saka musu da buɗe wanda an makusanci, cin Khaibar kenan.
Ba da daɗewa bayan sun dawo daga wannan sulhun, sai Allah ya umarce su a tai Khaybar. Da an ka zo Khaybar kuma Allah ya ba su nasara, sun ka ci Khaybara, an ka samu ganima mai yawa. Wa maganima kathiratan, da kuma ganimomi masu yawa da an ka ci Khaybar. Dama Khaybar gari ne mai yawan gonaki na dabinai, suna da dukiya mai yawa, kuma haka an ka kwaso ta da gidajen mutanen Khaybar da gonakinsu, don haka manzo Allah ya raba ma sahabbansa. Tunda an ci su da yaƙi ko, kaga duk dukiyarsu ta koma mallakar musulmi. To shine ya ce wa maganima kathiratan, da kuma ganimomi masu yawa, ya akhuduna, wanda za su ɗauko ta, wanda za su karɓo ta. Nace muku malaman tafsiri sun kace Allah yayi amfani da karɓowa, kamar ka ce don Allah wani tafi can inda wani ka karɓo min abu kaza. In ka zo wurin karɓo sai ka tsaya, sai kun tsaya jayayya da shi, ce mai ɗaya za ka yi, wane ya ce a ba da abu kaza a kawo mai, kaga sai ya ɗauko, ya san da magana ya baka hakawo. To sai Allah ya yi amfani da ganimomin da za a samu wa Khaibara, ya yi amfani da kalmar karɓowa, wa maganima kathiratan ya akhuduna, da kuma ganimomi masu yawa da za su karɓo, da za su amso su. Malamai sun ce abin da yasa Allah ya amfani da kalmar karɓowa saboda ya nuna irin yadda za a cin Khaibar cikin sauƙi a kwasu ganimat. Sai ya ce wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi mai hikima. In an ka ce mabuwayi shine wanda ba abin da ya gagare shi. Mai hikima kuma wanda komi yayi akwai dalili, kuma yana aza abubuwa wuraren da ya dace a aza su, shine hikima. Mun fahimci wannan ayar? To kaga sako na farko da wannan aya ke karantarwa shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama sahabban manzon Allah sababbiya abin da ya faru a Hudaybiya. Da mi ya girmama su? Ya ba su wata irin lambar girma da duniya da lahira babu irinta, shine yardarsa. Kaga Allah ya yadda, ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, hakika Allah ya yadda da mu'minan nan, kuma daraja ta biyu ya kira su mu'minnai. Yanzu wa kira sahabbai mu'minnai? Allah Tabaraka wa ta'ala. Don ko ta yi ma daɗi ko kar ta yi ma daɗi, sahabban manzon Allah mu'minnai ne. Ina fatar kun fahimta. Kamar yadda Allah ya kira sahabban manzon Allah mu'minnai cikin wannan aya, ya maimaita wannan cikin ayoyi da yawa na Qur'ani. Misali cikin suratul Tauba, mushrikan Makka kewa sahabbai shagube, imanin ku imanin banza suke cewa su mushrikai. Imanin da kun kai imanin banza, ai imanin da kun kai da Allah da ranar lahira da kuma jihadin da kuke yi, ai bai yi girman kula da masallacin Ka'aba da muke yi ba. Lokacin masallacin Ka'aba ga hannun mushrikai yake. Mu da ke kula da masallacin Ka'aba kuma alhazzai baƙin Allah mu ke shayar da su ruwa, in sun ka zo muna shayar da su ruwan Zamzam. Kaga su mushrikai suna ganin wannan aiki da suke na kula da masallacin Ka'aba da kuma shayar da alhazzai baƙin Allah da suke yi ya fi girma wurin Allah bisa ga imanin da mu'minai sun kai da jihadin da suke yi ko? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala bai ban mu'minai da faɗa ba, sai ya amsa mu'minai faɗa, sai ya ba mushrikai amsa cikin suratul Tauba. Yace aj'altum siqayatal haji.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله.
Na'am.
لا يستوون عند الله.
Na'am.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allazina amanu wa hajaru.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله.
Na'am.
وأولئك هم الفائزون.
Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Khalidina fiha abada.
خالدين فيها أبدا.
Na'am.
إن الله عنده أجر عظيم.
Allahu akbar. To kaga kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala nan cikin suratul Fatah ya ce ya yadda da sahabban manzon Allah, haka ya maimaita kuma cikin suratul Tauba. Lokacin da mushrikai sun haka ma shagube ga sahabbai, Ai aikin da muke yafi naku. Shayar da alhazai da muke yi da kuma kula da masallacin Ka'aba da muke yi, ɗakin Allah, yafi imanin da kun kai da kuma jihadin da kuke yi. Sai Allah ya ce ko alama. Tabaraka wa ta'ala ya ce aj'altum siqayatal haji, kuna sanya shayar da alhazai wanda kuke yi ko mushrikai, wa imaratul masjidil harami, da kuma raya masallaci mai alfarman da kuke yi, ba su ne ayyukan da suke bugun gaba da su ba? Suna shayar da alhazai baƙin Allah, sannan kuma suna raya masallaci mai alfarma. Kuna sanya waɗannan ayyuka, an yadda waɗannan ayyuka ayyukan alkhairi ne, amma in ma an yi su da imani. Mushriki akwai wani aiki da yake Allah ya karɓa? A in dai akwai shirka cikin zuciyarka, ko mi kyawun aiki Allah bai karɓawa. To sai Allah ya ce yanzu kuna sanya shayar da alhazai da raya masallaci mai alfarma da kuke yi kaman amana billahi, ya zan kamar wanda yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa jahada fi sabilillah, yayi jihadi cikin da kalmar Allah. Yanzu ku kuna ganin ayyukan ku suna zama daidai da ayyukan da mu'minai ke yi, imani da Allah da imani da ranar lahira da jihadi? Sai Allah ya ce la yastawuna inda Allah, ba su daidaita wurin Allah, ko alama ba daidai suke ba. Wallahu la yahdil qawmal zalimin, Allah bai shirye da mutane azzalumai. Su wane ne azzalumai? Ku menene zaluncin da mushrikai ke yi? Hada Allah, tara Allah da wasu da suke yi. Zalunci ne ko ba zalunci ba ne? Hada Allah da bayansa. Duk wanda zaka hada Allah da shi bawan Allah ne. To ko nan duniya mutum yake da bara, ka hada da mai gida da bara, kai daidai? Balle Ubangiji da bawansa. To sai Allah nan yayi musu shagube, ya ce ku azzalumai ne. To Allah bai shirye da mutane azzalumai. To yanzu Allah ya faɗi farkon ayi ya ce la yastawuna inda Allah, ko ba su daidaita. To kamar mai tambaya tambaya Allah, to waɗanne nafi da masu shayar da mushrikan da ke shayar da alhazai suna kula da masallaci mai alfarma, da mu'minnai waɗanda na yi imani da Allah da ranar lahira suna fita jihadi, su a sun kafi? Sai Allah ya ce allazina amanu, waɗanda sun kai imani, wa hajaru, sun kai hijira, wa jahadu, sun kai jihadi fi sabilillah, cikin daga kalmar Allah, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu. Su wane ne adda wayannan sifofin? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi imani, sun yi hijira, kuma suna nan suna jihadi. Waɗanda sun kai imani, sun kai hijira, sannan sun kai jihadi kuma cikin daga kalmar Allah da dukiyoyinsu da rayukansu, a azamu darajatan inda Allah, sun fi girman daraja wurin Allah. Kaga kamar Allah na cewa ƙarya mushrikai ke yi, mu'minai kan aikin da mu'minai ke yi imani, me aka hada da imani ya ku musulmi? Babu. In ban ci bacewar basira. To sai Allah ya ce ulaika azamu darajatan inda Allah, waɗannan su ne mafi girman daraja wurin Allah. Wa ula'ika, waɗannan kuma cewa da mu'minai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, humul faizun, su ne masu samun babban rabo. Me babban rabo wurin Allah? Shiga aljanna. Sai ya ce yubashshiruhum rabbuhum, ubangijin sai ne musu albishir bi rahmatin minhu, da wata irin rahama ta da wurinsa. Su sahabbai kenan, waɗanda sun kai imani, sun kai hijira, kuma sun ka gwama da jihadi na daga kalmar Allah. Ubangijinsu ya nemi musu albishir da wata irin rahama ta da wurinsa, wa ridwanin, da yarda, shine mahallin shahidin. Allah ya nemi musu albishir da wata irin rahama mai girma daga wurinsa, wa ridwanin, da kuma yadda. Kaga da rahamatun da ridwanun wa jannatun, da kuma gonakin aljannatin, da kuma gonakin aljanna. Duk waɗannan kalmomin guda uku sun ka zo da nakira. Wace irin nakira ce? Nakiratu ta'zimin, ta girmamawa ce. Allah ya nemi musu, ubangijinsu ya nemi musu bushara da wata irin rahama mai girma ta da wurinsa, da wata irin yarda mai girma daga wurinsa, da wata irin aljanna mai girma. Lahum fiha, ya tabbatar musu cikin aljannan nan, na'imun muqimun, ni'imomi madawwama. Ni'ima sai dai wanda baka sani ba, amma duk ni'imar da ka san Allah ya tanada duniya da lahira tana nan cikin gidan aljanna. To Allah ya musu tanadin ni'imomi madawwama, khalidina fiha abada, kuma ga daɗi wanda yafi daɗi daɗi. Menene daɗin da yafi daɗi daɗi? Shiga aljanna shine daɗi duka ko? To mafi shi daɗi kasancewa kuma in ka shiga ba lokacin da za a fitar, zaka dawoma cikin ta, shine daɗi wanda yafi daɗi daɗi. Allah ka sa mu aljanna.
To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce khalidina fiya abada, kuma za su dawwama cikin aljannan nan har abada, in sun shiga babu fita. Inna Allah indahu ajrun azim, lalle Allah wurinsa lada mai girma take. Allah ka ba mu. Kaga cikin wannan ayat ta cikin Suratul Tauba, tabaraka wa ta'ala ya ce ya wa sahabban manzon Allah ta da wata irin yadda ta da wurinsa. Kaga kamar yadda ya ce na cikin Suratul Fatahi, laqad radiyallahu anil mu'minin. Kun ji ta biyu. Sai ta uku, ita ma cikin Suratul Fatahi, Suratul Tauba, tabaraka wa ta'ala ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان.
Na'am.
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Na'am.
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Na'am.
ذلك الفوز العظيم.
Tabaraka wa ta'ala cikin wannan ayar ya ce was-sabiquna al-awwaluna, da kuma waɗanda sun ka tsere na farko, waɗanda sun ka yi rigaya na farko, min al-muhajirin wal ansar, da cikin muhajirun da ansar. Su wane ne muhajirun da al-ansar? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda sun ka yi rigaya, sun ka fara shiga musulunci, sun kawa musulunci waɓasa na farko daga cikin sahabban manzon Allah, muhajirun da lansar, wallazina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda sun ka biyo bayan su da kyautatawa, da sahabban da sun ka shiga musulunci baya gare su kenan, waɗanda sun ka zo daga baya. Kaga sai Allah ya kasa musulmi sahabbai gida biyu, da as-sabiquna al-awwaluna da allazina taba'uhum bi ihsan. Muna tare? To duk waɗannan sai ya ce radiyallahu anhum, yadda Allah ta tabbata gare su. Allah ya yarda da su. Sahabban da waɗanda sun ka shiga da ɗaɗɗu, sun ka first commerce, sannan da last commerce, duka radiyallahu anhum, yadda Allah ta tabbata gare su. Waradu anhu, su ma sun yadda da sakamakon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Wa adda lahum jannatin, kuma Allah ya yi musu tattalin wata irin aljanna a gonakin aljanna tajari tahta al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin ta. Allah ka ba mu aljanna. Khalidina fiha abada, suna madawwama cikin aljannan nan, in sun shiga za su dawwama har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda abba. Kaga ita ma cikin wannan ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sahabban manzon Allah da waɗanda sun ka musulunta da daɗewa da waɗanda sun ka musulunta daga baya, dukkan su yadda Allah ta tabbata gare su. Muna tare? Kaga waɗannan ayoyin guda uku, da waɗannan biyu na cikin Suratul Tauba, sannan da wannan da muke cikinta ta cikin Suratul Fatahi, duk sun tabbatar da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yadda da su ko bai yadda da su ba? Allah ya yadda da su. Shi yasa da an ambaci sahabi, mu masu da'a ga Allah sai ka ji mun roƙan mai radiyallahu anhu, Allah shi ƙara mishi yadda. Ba Allah ya yadda da shi ba, an riga an yadda da shi, mu ƙari muka neman mai. Shi yasa waɗanda na iya fassara ba su cewa yadda Allah ta tabbata gare su. A'a, Allah ya ƙara musu da ya ƙara, an yadda da su, Allah ya ƙara yadda da su. Bancin su akwai wani mutum wanda Allah ya shelanta ma duniya na yadda da shi? Babu. Shi yasa duk wasu waɗanda sun ka biyo bayan da bakin tabi'ai ila yawmil qiyamati, mutumin kirki sai dai a roƙan mai rahama Ubangiji, sai a ce rahimahullahu ta'ala. ‘Yan an ambaci babban malami ko mutumin kirki cikin musulunci, to ba a cewa Allah ya yarda da shi, domin bai da wannan shaida. Waɗanda adda wannan shaida su ne sahabbai kawai. Muna tare? To wai wannan yadda da Allah ya shelanta ma duniya ya yi ga sahabbai, ya yarda da sahabban manzon Allah, me matsayinta? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala duk da cikin Suratul Tauba ya fiddo mana matsayin yadda Allah ya yarda da kai. Me matsayin wannan? Yace wa adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin.
Allahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha.
Na'am.
ومساكن طيبة في جنات عدن.
Na'am.
ورضوان من الله أكبر.
Na'am.
ذلك هو الفوز العظيم.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa adallahu lil mu'minina wal mu'minati, Allah yayi alƙawari ga mu'minnai maza da mu'minnai mata, yayi musu alƙawarin me? Jannatin, gonakin aljanna. Lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, duk duniya su wane ne mu'minnai? Sahabbai. Kaga in ma dai wani ya shigo, ya shigo ne Allah taba'iyya, ya shigo ne yana biye da su, amma dai waɗanda an mu'minnai lokacin da ayar ta sauko su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wasu mu'minnai duniya illa su. Muna tare? To sahabban nan da Allah ke magana da su, sai ya ce yayi musu, Allah yayi musu alƙawari, Allah yayi mu mu'minnai maza da mu'minnai mata alƙawarin aljanna, gonakin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha, kuma suna madawwama cikin ta kullun, don a ƙara daɗaɗa musu. Yanzu ba ganin ɗan siyasa mai tinuwa, tinuwa shekara nawa ce? Shekara 4. Babu tinuwa shekara 8. Shekaru tinuwa da an ka sai dai a zaɓe ka tinuwa biyu. In an ka zaɓe ka ƙarewa ga tinuwa, ka fito ka tai wurin kamfen. In sun ga dama su koma zaɓen ka, in ba ga dama a zaɓi wani. Amma tinuwa shekara 4 ce ga 'yan siyasar Najeriya ko? Madalla. To kaga yanzu in ma ka samu sa'a ka yi tinuwa biyu, ga dokar Najeriya ana tinuwa uku ba a yi, yanzu an ƙare ko? Da yawan 'yan siyasar mu haro da shugaban ƙasa da mafi yawan gwamnoni duk 'yan tinuwa biyu ne, bana za su ƙare tinuwa su biyu ko? Yanzu shekara 4 sun yi, shekara 4 na farko sun kace sun yadda sun yi kuskure, don Allah a ba su dama ta ƙarshe za su gyara. Sai an hakoma zaɓen su, an kace a zaɓe su a ba su da Allah. An hakoma zaɓen su, sun gyara ko ba su gyara ba, illa gidajensu. Gidajensu ɗaya sun ha gyara da gidajen waɗanda suke so. Eh? Illa ida lalata lamari ma ɗaya sun kai. Amma mu hankalin mu kwance, don dama cewa sun kai a zaɓe su a ba su da Allah. To mun ba su da Allah. An ba su da Allah ko ba a ba su ba? An ba su da Allah. Za su ɓace mishi? To mun ba su da Allah. Ina fatar kun fahimta. To yanzu ko dai mai tinuwa biyu, yanzu saura wata nawa? Saura wata 7. Kwanaki na ce 8. To inda duk mutum ya tuno wata nawa, wata 7 sai gaba ne ya faɗi. Yanzu fita zani da government house, ta zani da gidan gwamnati. Yanzu alfarma jiniyar nan da ake ba a komai mai ita, yanzu ba ni zan ba da umarni ba. Wannan iko da nake da zama mutane yanzu koma gidan gado zani. Akwai ɓacin rai ko babu? Akwai ɓacin rai. To domin Allah ya gusar ma 'yan aljanna wannan ɓacin rai, duk inda ya kawo maganar aljanna sai ya kawo cewa khalidina fiha abada. Don a natsar da su, wannan gara basar da Allah ya muku tanadi, wannan rugudumar da Allah ya muku tanadi ba mai karewa ba ne. Ba tinuwa bace wanda ke karewa. Ku tsaya ma mutum yanzu 29 May 2023, wata 7 na tafi in Allah ya raya mu, dole ka hita da gidan gwamnati ka koma gidan gado. In baka da shi ka ɗauka ka ɗauki gidan haya. Ko da yake sun yi sata sun gina gidaje ko? Sun yi sata sun gina gidaje, abin gaba ba su ce bari sun yi sata sun gina gidaje. To Allah ya shirya da mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah ya yi mu'minnai maza da mu'minnai mata alƙawarin gonakin aljanna wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna madawwama cikin aljannat, wa masakin tayyibatan, da kuma wuraren zama masu daɗi, fi jannati adn, cikin aljannar zama. Kun ji abin da Allah ya wa mu'minnai tanadi ko? Gonakin aljanna ta zama wadda za su in sun shiga za su dawama. Sai ya ce waridwanun minallahi akbaru, yadda ta da wurin Allah ta fi girma daga ni'imar aljanna. Duk wata ni'ima da kun san Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada, to Allah ya yadda da kai ta fi girma, kamar yadda yake cikin wannan ayar. Kun ji matsayin yadda ta da wurin Allah ko? A sa ka aljanna bai yi girma Allah ya yadda da kai ba. Duk wata ni'ima da za a yi ma ba ta yi girma, babban ni'ima shine Allah ya yarda da kai. Ko nan duniya ku diba ku gani. Ha? Ai da yawa ake ba mutum kyauta, amma ba don ana son sa ba. Kila ya dami mutane, don Allah ku bashi ya taya ba mu wani don Allah. Irin wannan kyauta ta soyayya ce, amma a ce an yadda Gwamna ya kire ka ya tara 'yan majalisa ya ce wane na yadda da shi, ya za su ɗaukaka da muhimmanci? To haka Allah Tabaraka wa ta'ala duk wata ni'ima da ka san Allah ya yi tanadi ga bayansa sai ya ce wa ridwanu minallahi akbar, yadda ta da wurin Allah ta fi girma. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo wanda abbabba Allah ka ba mu. To yawan jama'a mun ji dai Allah ya shelanta ma duniya cewa ya yarda da sahabbai ko? Madalla. Sannan ya faɗa mana matsayin yadda sa duk wata ni'ima da kun san Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tanadi ga bayansa, to ya yadda da kai tafi girma. To kuma ni'iman nan mafi girma ta yadda ita Allah Tabaraka wa ta'ala ya shelanta ma duniya cewa ya wa sahabbai. Allah ya yadda da sahabbai, mu ma mun yadda da su ko muna da shakku? Mun yadda da su. Ni gare mu da ba za mu yadda da wanda Allah ya yadda da shi ba. To al'adar Ubangiji na ce muku, ‘yan Allah ya yadda da mutum, to har abada kuma Allah ba ya sake fushi da shi. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbar cikin Sahih Bukhari da Muslim da sauran littattafai, hadisi ne muttafaqun alaihi. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu li ahli al-janna. Gobe kiyama bayan an ƙare hisabi, ‘yan aljanna an kai su aljanna, ‘yan wuta an kai su wuta. Allah don rahamaka ka samu cikin waɗanda za a kai wa aljanna. Kowa ya kama gidansa, kowa ya san matsayinsa, an ƙare yanzu ba magana wani tantama. Ɗan aljanna ya shiga aljanna, ‘yan wuta sun shiga wuta. To bayan mun shiga aljanna hankali ya kwanta. Allah ka sa. Kai da kaga dariya ran nan in na shiga aljanna. Allah ka faranta zukatanmu da samu aljanna. To shine bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, an natsu sun manta da duk alkwaram ne da an kai duniya. Yanzu daula ta koma musu sabuwa, ba abin da sun karsa cikin aljanna. Ya ƙulu inna Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙulu ahlul janna, sai Allah ya tara 'yan aljanna wuri guda. Akwai wani conference hall cikin aljanna, to duk nan Allah zai tara mu. Allah ka sa da mu za a wannan taron. Sai Allah ya ce ya ahlal janna, ya ku 'yan aljanna, mu ce na'am ya rabbi. Allah ka sa da mu za a wannan amsawar. Ya ku 'yan aljanna, fa yaquluna, sai 'yan aljanna su ce labbaika rabbana wa sa'adaika. Karbawa ka labbaika, karbawa bayan karbawa. Sa'adaika kuma musa'ada ba'da musa'ada, shine ma'anar sa'adaika. Sai in ya ce ya ahlal janna, ya ku 'yan aljanna, fa yaquluna, sai mu ce, ko mu ce su ce, a sai mu ce. Waƙa wasu yadda ai wanda karɓa ba da shi ba. Amma ba yanke ne mun kai ba, alfa'alul hasan ne muke yi, kyakkyawar fata ne muke wa kanmu. Allah ka sa da buza a wannan karɓawa. Fa yaquluna, sai mu ce labbaika rabbana, karɓawarka ya kai ubangijin mu, wasu adaika da kuma neman taimakonka. Fa yaquluna, sai Allah ya ce har raditun, kun yadda da sakamakon da an ka baku? Allahu akbar. Kun yadda? Fa yaquluna, sai mu ce wa malana la narda, me zai hana mu mu yadda ya Allah, wa qad adaitana, alhali ka ba mu malam tuɗe ahadan min khalqika, abin da baka ba kowa da cikin halittunka ba. Kowane dan aljanna abin da yake dibi, abin da an ka bashi ba ba kowa irinsa ba. To in mun kai shekaru cikin gidan aljanna, hankali ya kwanta, mun samu natsuwa, mun mance da duk waramne da an kai duniya. Wata rana kawai sai a tara mu conference hall, insha Allah ta'ala. Sai Allah ya addressin din mu, babu tafinta na mala'ika. Sai ya ce ya ku ‘yan aljanna, mu ce na'am ya Ubangiji. Kun yadda da sakamako, kowa da ya kama gidansa, kowa ya ga abin da na tada cikin gidansa, to kun yadda da sakamakon da na baku? Sai mu ce me ya sami mu da ba za mu yadda ba ya Allah, alhali ka ba mu abin da baka ba kowa da cikin halittunka ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ana udikum abdala min zalika, zan ba ku abin da yafi abin da kun ka gani cikin aljanna. Babbar magana. Dan shi'a ya gubura ce. Eh? Babbar magana. Akwai abin da yafi ni'imar da a cikin aljanna. Sai Allah ya ce ana udikum, ni zan ba ku abdala min zalika, abin da yafi abin da kun ka iskan mu cikin duk wannan ni'ima da ruguduma da daula da kun gani cikin aljanna.
To akwai saura, zan ba ku abin da ya fita. Qalu, sai mu ce ya rabbi, ya Ubangiji, ko ba mu za mu ce haka nan ba? Insha Allah muna fata Allah ka arzita mu da mu za wannan mai da jawabi. Sai mu ce ya Ubangiji, wa ayyu shay'in abdal min zalika, wane abu yafi abin da ka tana da mu da cikin aljanna? Fa yaqulu, sai Allah ya ce uhillu alaikum ridwani, in saukar muku da yadda ta, fala asqatu alaikum ba'dahu abada, har abada ban saki hushi gare ku. Kaga wannan hadisi nace muku hadisi ne sahihi muttafaqun alai. Wannan hadisi na nuna duk wanda Allah ya yarda da shi to har abada Allah bai sake hushi da shi. Ku diba mutanen Badar, wayanda sun ka halarci yaƙin Badar. Lokacin da an ka samu ɗaya da cikin su yayi ba daidai ba, Allah ya gafarta musu duka. Duk wanda ya halarci Badar sai ya shiga aljanna. Ina fatar kun fahimta. To sai an ka samu wani nan cikin sahabban da na halarci Badar, ana kiransa Hadibu ibn Abi Balta'ata. Sai yayi ba daidai ba. Yan a kashe sun kace manzo Allah bar mu mu kashe shi. Yace a'a Umar. Umar ba shine shugaban yan a kashe ba. Yace ala rislika ya Umar, innahu shahida badaran. Kama kanka ya kai Umar, ya halarci Badar fa. Wanda ya halarci Badar kake cewa kashe. Wa ma yudrika la'alla Allah ta'ala ala ahli badarin fa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Me ya sanar da kai cewa Allah ya kalli mutanen da na halarci Badar ya ce duk abin da kuka yi na laifi ku je ku aikata, na gafarta muku. To al'ada Ubangiji kenan, sabanin al'ada mu bayansa. Duk yadda hake mai yadda da mutum, duk yadda kai yadda da mutum, duk yadda hake son sa, in ya bata maka to shikenan sai ku saba. Za a saba ko ba za a saba ba? To shi Allah yau ya ce ya yadda da kai, duk abin da za ka yi ta kai kakka fasa, in ka iya samu kibiya kai ta halbin sama, bai koma fushi da kai har abada. Muna tare? To yanzu mu dawo makaratunmu. To yanzu kun dai ji matsayin yadda ta da wurin Allah ko? Duk wata ni'ima da Allah zai ba bayansa, baya take ga Allah yadda da kai. Yadda Allah ita ce mafi girman ni'ima duka da Allah ke yi gaba, wadda duwanu min Allah akbar. Muna tare? Sannan mun jiya ga bakin da baya ƙarya, bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa duk wanda Allah ya yarda da shi har abada Allah bai sake fushi da shi. Muna tare? To sai Allah ya shelanta ma duniya cewa ya yarda da sahabbai. Ya faɗi haka ko bai faɗi ba? Ya faɗi. To yanzu jama'a duk wannan yadda da Allah ya da su, kun ba waɗannan ayoyin ɗaya ba ne, ayoyi da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana muhimmancin sahabbai ko? Amma waɗannan dai sun isa inda Allah ya ce ya yarda da su, ai sun ishe mu. Jama'a duk wannan yadda da Allah ya shelanta ma duniya yayi da sahabbai, yanzu muna tsammanin kuma Allah ya saki hushi da su bayan ya ce ya yarda da su? Abadan Allah ba zai yi hushi da su ba. Duk wanda Allah ya yarda da shi, to Allah bai hushi da shi har abada. To yanzu duk wannan yaddar da sahabbai sun ka samu da wurin Allah ta tserar da mutuncinsu daga acishi? Ba ta tsira ba. Suna nan, musamman babba da cikinsu. Wane ne ya fi kowa girma ko cikin sahabban? Ya fi kowa daraja? Sayyidina Abubakar. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Abubakar shine mafi alkhairi cikin wannan al'umma, sai fa in kai annabi ne. Duk wanda bai kai annabi ba cikin wannan al'umma, to Abubakar ya fi daraja, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙofofi kowane an yi mai ƙofa wanda ke fitowa daura da gida ne. Wata rana annabi ya ce duk ƙofofin nan na ƙananan ƙofofin na Madina a ce a kulle duk ƴan ƙananan ƙofofin illa ƙofar Abubakar ita kan abban mai. Irin su annabi ya ce duk cikin ku nan ba duk wanda ya yi wani alheri na saka mai illa Abubakar, shi sai dai in yi mai addu'a Allah ya saka mishi. Ina fatar kun fahimta. Amma duk wannan daraja ta sayyidina Abubakar bai tsira ba, sai ga wani ya buɗe baki ya ce Abubakar azzalumi ne, Abubakar kafiri ne, Abubakar kaza ne, Abubakar kaza ne. Balle Umar, Umar kaza ne, Umar kaza ne, haka dai duk ba su tsira ba. To jama'a, Allah ya ba da shaida game da sahabbai, amma kuma ga sunan har gobe ana samun masu halla'anta su ake yi. Inda abubuwa na ɓaci, za ka iskan ma lokacin da ake bukukuwan Ashura wasu ƙasashe, akuya ake samowa, sai a samu baƙin tukunya a shafa mata ga fuska, a sa mata igiya, a jawo tana tafi ana bugu, wai Aisha ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
In an ka ce uwarka ce, don Allah an bi rigima ko ba a bi rigima ba? To yanzu kana haɗa uwarka da Aisha matar manzon Allah? Ubanka yayi darajar manzon Allah? To ita Aisha manzon Allah a mijinta. Ko laifi ga Aisha, albarkar zamanta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata a raga mata. Amma babu ragowa. Cin mutunci ba wanda ba a yi ma Aisha da Hafsa. Cin mutunci ba wanda ba a yi masa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ya zan mutuncin sahabbai bai tsira ba jama'a, mutuncin waye tsira kuma daga yancin mutunci su ci? To shine wannan cin mutuncin ne yanzu ga yana Allah ya kawo ya gangaro har ga Mujaddidi Dan Fodiyo. Wata ƙungiya na nan yanzu ta tsira, ƙungiyar ba zata. Ba zata ba tsammani ta tsira. Su ko wane ne abokin faɗan su? Mujaddidi Dan Fodiyo. Duk wata mugunyar kalma kana jin tana fitowa ga bakunansu game da Mujaddidi. Mujaddidi kaza ne, Mujaddidi kaza ne. In za ka hikaito, in an ka faɗi mugunyar kalma, ba daidai ne in ka zo kai ko ka hikaito ta ba, ai an ce mawa da kaza, babu ladabi ciki. Su dai sun san abin da sun ka waɗi cikin ku, waɗanda saurara sun jiya. Mujaddadi kaza ne, mujaddadi kaza ne. To ina musu albishir masu waɗannan maganganun 'yan bazata. Wanda a shugabansu ita ce wai jaruma Hausa. Mace ce. To kaga da jika sa abu ya lalace. Eh? In tafi zalƙwatawa. Mujaddidi Dan Fodiyo kun ba shi ɗaya ba, da duk almajiransa da duk ƴan uwansa har zuwa mutane yau. Fulani ne. To su Hausawa ne. Wai jihadin da Mujaddidi yayi zalunci ne yayi, ta'addanci ne yayi, ya kashe Hausawa babu gaira babu dalili. Don haka yanzu ita abin da ake kiranta mission ɗinsu shine Hausawa su ɗauki makamai, kisan gillar da Mujaddadi da mutanen sun kai su je su rama ga Fulani ƴan uwansu. Shi yasa an zana malamai, duk wani malami ba Fulatani a kashe. Haka suke cewa. Na farko kan takarda wanda ta ce a kashe shi ne Sheikh Dahiru Bauchi. Ba Fulatani ne aiko? Na biyu, Professor Pantami. A kashe shi. Haka an kai ta lissafi, har su Bello Yabo, su Albanin Zaria, su wa duk sun shigo. Mu yanzu duk matattu muke a wurinta. Saboda me? Saboda duk Fulani muke. Sannan sun ka ce ƙarya ce, ba wata ƙabila Hausa Fulani, ƙarya ce. Hausawa daban, Fulani daban, ba wata Hausa Fulani. Duk ce wannan rashin sani ne, akwai Hausa Fulani. Yaya za a yi a samu ƙabilar Hausa Fulani? Ba an san Fulani ba, an san Hausawa. To yanzu auratayya ta shiga tsakaninsu. Sau nawa Bafulatani ke tashi aure ya je ya aure Bahaushiya? Ko sau nawa Bafulatana ke auren Bahaushe? Eh? Yanzu Bafulatani ya tashi aure sai ya aure Bahaushiya, ana yi ko ba a yi? Ana yi ko? Madalla. To in sun ka haifi ‘'ya'ya, waɗannan ‘'ya'ya da sun ka haifa, ni sunansu? Hausa Fulani. In kice su Hausawa su je su kashe, to yanzu uba ne Bafulatani ne, uwa ta Bahaushiya. To yanzu zai je ya kashe ‘'yan uwan uba ne? Ko kuma shi Bahaushe ne, amma matarsa Bafulatana, sun haifi ‘'ya'ya. To waɗannan ‘'ya'yan da Bahaushe ya haifa da Bafulatana, kaga Hausa Fulani. Ka wannan yin shi su waɗannan yaran da an ka haifa Fulani ne. To yanzu mutum na zo ya kashe kawun yin sa, ‘yan uwan mahaifiyarsa. Kaga maganganu dai ga sunan instigation da a dai inciting ɗin Hausawa against Fulani. Sai mu ce kun makara. Sannan mutane sun taso su kuwai raddi aka yi mata, nace kuma kun ɓata lokacinku. Masu yi mata raddi ba su bi ƙa'ida ta shari'a ba. Ina fatar kun fahimta. Su masu wannan magana mafi yawansu arna ne, ko addini ba su da. Sannan masu addinin ma jahilai ne, ba su san addini ba. To kakku manta mu musulmi ne, muna da addini. Kuma addininmu na musulunci ya samu da dokoki. Yanzu ga ƙa'ida ta addini, in ka zo ka ce wani mutumin kirki ne, mai kai? Shaida ce kan basuwa game da shi. Haka in ka ce wani ba na kirki ba ne, mutumin banza ne, mai kai? Shi ma shaida ce kan basuwa. To me ƙa'ida shaida? Ƙur'ani ya nuna mana ai ba kowa ake karɓar shaidarsa ba, sai wanda ya cika quality ake karɓar shaidarsa. Ba kowa ne kare da jaki, jaki da doki ake karɓar shaidarsa ba. Suratul Baqara, Allah ramma.
Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Na'am.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Na'am.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله.
Na'am.
وليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Na'am.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Na'am, ka zo wurin.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Na'am.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء.
Na'am.
أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Kafaka. Tabaraka wa ta'ala yake kawo hukunci hukuncin bashi, ayar bashi kenan, ita ce mafi tsawon aya cikin Qur'ani. To bari mu ɗeba inda mahallin shahidin mu yake. Tabaraka wa ta'ala ya ce wastashhidu shahidain min rijalikum. Ku sa shaida mutum biyu daga cikin mazajenku. A sanya su su yi shaida. In an kulla mu'amala ko ta bashi ko ta me, a samu shaida mutum biyu. Sai Allah ce fa in lam yakuna rajulani, in su shaidun ba su kasance maza biyu ba, in ba a samu maza biyu ba, fa rajulun wa imra'atani, sai a sa namiji ɗaya da mace biyu. Kaga shaidar mata biyu daidai take da shaidar namiji guda. Kuma ba mata biyu ba, mata in sun kai 100 to shaidar su matsayin shaidar namiji guda ce, in dai ba ga abin da yake bance su su mata ba. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah ce fa in lam yakuna rajulain, in mazaje biyu ba su kasance ba, in su shaidannun ba su kasance mazaje biyu ba, a samu maza biyu ba, fa rajulun, sai a samu namiji ɗaya, wa imra'atani, da mata biyu. Sai Allah ce mimman tardauna, daga waɗanda kun ka yadda da su, mina shuhada, da cikin shahidai. Ashe kenan wa za a sawa shaida? Yardajin mutum wanda an ka yadda da shi. Kaga ashe kenan ga ƙa'ida ta addinin mu musulmi, ba wai kowa ake karɓar shaidarsa ba. Ka zo ka ce wani na kirki ne, a to kai za mu fara dibi tukun, kai na kirki ne. Wanda ba na kirki ba yana taskiyar wani. In ka ce wani na banza ne, to kai ma kai kahin mu dibe shi, kai za mu fara dibi, kai ya kake? In mutumin banza ne, to ana karɓar abin ga tajrihi ga mutumin banza? Dole sai ta tabbata cewa kai na kirki ne. Shine Allah ya ce mimman tardawna mina shuhada, daga waɗanda kun ka yadda da su da cikin shahidai. Ashe kenan shaida sai yarda jin mutum. Shine in kun ka samu risala ya fassara wannan ayat, babul aqdiyati wa shahadati, ya ce wallahi yuqbalu illa al-udul. Ga shaida ba a karɓar shaida kowa sai adillai, sai wanda ya tabbata adili ne, mutanen da na tabbata adillai ne su ɗaya ke karɓar shaida su. Ina fatar kun fahimta. Wannan ga mu'amalar dukiya fa kenan. To ina ga abin da ya shafi addini, ina ga abin da ya shafi mutuncin wasu? Ka zo ka ce wani ba na ƙwarai ba ne, kai mi an matsayinka? Kai ba shi za mu hara kallo ba, kai za mu hara kallo, kai mai magana. Kai na kirki ne, ana karɓar shaidar ka tukun? Ba karɓar shaidar ka, kayi maganar banza. Muna tare? Yanzu ba ga hadisai muna karatu at-targhib wa tarhib ko? Da yawa muka karanta hadisi in ce muku wannan hadisi da ifi ne. Me ya illarsa? In ce domin cikin isnadinsa akwai mutum majahuli. Majahuli kawai, ba wai kafiri ba ko mushriki ko dan bid'a ko makareci, majahuli. Me ya ma'anar majahuli? Wanda ba a sani ba. Jahalatul ruwa ta kasu kashi biyu. Jahala ga marwaita ta kasu kashi biyu. Akwai jahalatul aini, akwai jahalatul hal. Majhulul ain da majhulul hal. Cikin su wane ne himuni? Majhulul ain. Majhulul ain shine wanda ba a san shi ba gaba ɗai. Majhulul hal kuma an san shi amma ba a san halinsa ba, shin na kware ne ko mugu, thiqa ne ko da ifi ne, ba a sani, shine majhulul hal. To kaga majhulul ain yafi muni bisa ga majhulul hal.
To kowannen su an ka samu cikin isnadin hadisi, hadisi ya kare, hadisi ya zan da'ifi, ba a karɓa. Ina fatar kun fahimta. To yanzu bari mu dawo ga ita Ummul Haba'isu, tsakaka uwar zunubi, ita Jaruma Hausa. Don Allah cikin ku nan waye santa? Waye santa? Ba wanda ya santa. Don haka kenan meye matsayinta? Majahuliya. To yanzu kaddara ko da musulma ce, ko da Jaruma Hausa musulma ce, kuma malama addini ce, ta karanci addini, ta kai malama addini, in ta yi magana ba za a karɓa ba. Saboda me? Saboda ba a santa ba. Ga ka'idan mu ta musulunci, mu ku in ba ku da addini ku tai can ku yi shige da bara. Mu muna da addini, kuma addini ya samu da dokoki. Wannan tana daga cikin dokokin addinin mu. Don haka yanzu abinda muke kira ga 'yan bazata, mu dai ba mu san ku ba, amma Shehu Dan Fodiyo sananne ne a wurin mu. Sannan mu ba ga social media an ka ce mana shehu na kware ne mun ka bi shi ba, balle wasu zo suna ɗuma ga social media, mu aje ilimin da an gare mu mu bi maganganun social media. Ina fatar kun fahimta. Cikin mu na akwai wanda yayi zamani da Mujaddidi Dan Fodiyo? Ta ina mun ka san shi? Ta hanyar littafansa, littafai ya rubuta suna nan, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, Nurul Albab, Bayanul Bida'i Shaytani da sauran littafai. Ta nan mun ka karanta, mun ka yi ittifaƙin cewa wannan rubutu mutumin kirki. To in kuna son ku yi penalizing din Mujaddadi a wurin mu, ku tafi ku zanna ku yi rubutu, hujjojin da ya kawo duk ku kawo na ku ɓata su, ku kawo mana mu karanta, mu gamsu cewa maganganun ku sun hina shi, sannan za mu barin nashi mu koma mana ku. Amma kuna kashe mana rihewar ɗaka ba ku gina mana ta waje ba. Shehu Usman ya bari muna littafai suna nan, muna bauta Allah da su, mun samu fa'idoji masu yawa. Eh? Ko ina hasken Shehu, yanzu magana shekara 200 ake yi rabin Shehu Usman da duniya. Amma gashi nan kullum hasken sa karuwa yake yi. Ku zo from nowhere, ba wanda ya san ku, ku ce mana wai Shehu ba mutumin kirki bane. To in mu karɓi magana ku, mun fi ku lalacewa. Mun fi ku lalacewa in mun karɓi magana ku. Yanzu mu abinda muke so, ku fito mana da kanku tukun mu fara sanin ku wane ne. Ku fito mu gan ku. In mun ka san ku, sannan mu gwada muku matsayin Shehu Dan Fodiyo a wurin mu. Ku fito, mun kalubalance ku, fito ga hili. Amma ba ku laɓe ga social media kuna rubutun banza ba. Sannan ku kuma da annan kuna ɓata lokacin ku. Kimar Mujaddadi Dan Fodiyo a wurin mu, mu musulmi mabiyan Shehu Dan Fodiyo, kima ta wuce wallahi a ce mu zo kariyar Shehu Dan Fodiyo ga lalatattun mutane irin waɗannan arna. Wasu arna, arna, babbakon arna zo suna sukan Mujaddadi, wai wanke Mujaddadi za mu yi ga arna. Mun mai da kanmu baya, bin mu ma da su. Su ta duk abin da za sahabban manzon Allah ma an soka, balle Mujaddadi. Mu dai an riƙe da Mujaddadi ko? Kuma ba blindly muke biye da Mujaddadi ba, muna da dalili. To ku zo ku kawo mana dalilin da zai samu aji Mujaddadi mu bi magana. Wannan sai mu haɗa daluluwan da ya kawo mana da naku mu gani wanda duk ya fi. Amma kuna laɓewa ku kama rubuce-rubuce, tunda Allah ya kai mu zamanin social media, kowane yana iya laɓewa ya rubuta ga social media ya tura ma duniya. To mu ba wawaye bane, kuma ba mahaukata bane. Mu masu addini ne, kuma alhamdulillah ko addini kuma mun yi karatu. Ba zai yiwu mu aji abin da muka karanta mu bi abubuwa ruhe da ido ba. Don haka in kuna son mu karɓi maganar ku, to ku fito ga hili. In kun ka fito ga hili, mu san ku su wane ne. Shin mutanen kirki ne ke wannan magana ko mutanen banza ne? Na farko kenan. Sannan in mun ka gano ku na kirki ne, to in mun ka san ku, to lokacin nan za mu gwada muku matsayin Mujaddadi gare mu. Nan kuka sanin magana ku za ta karɓi wurin mu ko ba za ta karɓi ba. Don haka muna kira ga 'yan bazata su fito ga hili. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin. Suna nan suna ta tura saƙonni ta WhatsApp da sauran kafafe. Shawarar da nika ba musulmi, ko saurarin waɗannan maganganu ka ku. Mu ba maganganu muke so ba, abinda muke so ku fito ga fili, mu san su wane ne ke maganar. Amma me amfani in saurari maganar mutumin da ban san wane ne shi ba? Shin musulmi ne ko arne? Malami ne ko jahili? Mai hankali ne ko mahaukaci? Ban sani ba. Don haka ku fito mu san ku tukun, mu san matsayinku, sannan daɗa mu saurari maganganunku. Don haka duk wanda an ka turo ma irin waɗannan ya goge kawai, saurarawa ma kakkai. Da an turo ma ka gano 'yan bazata ne, ka goge kawai, ka ƙyale su.
Muna kalubalanta su su fito ga fili. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.